أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, a nan wannan masallaci na Juma'a, unguwar Nasarawa, a nan Kwantagora, Kwantagora Local Government, Niger State, Nigeria. Shugabanninmu da suke high table da malamanmu, baki da 'yan gida, masu sauraronmu ta Manara TV da Prestige Radio Minna da tarayyar Nigeria Radio Kaduna da Radio Niger Koro Busa da Sunna TV da website da WhatsApp namu da kuma ainihi Facebook. Jama'a, muna yi muku gaisuwar Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa, yau ne 19 ga watan Ramadan, dare na farko na neman Lailatul Qadri, shine dare na farko cikin daruruwa 10, hijira shekara 1442, ya yi daidai da 1 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2021. Abu na farko, muna son mai amfani da wannan lokaci domin gabatar da ta'aziyyarmu ga mai martaba Sarkin Sudan na Kwantagora a kan rashin babban limamin shi na Juma'a kuma dattijo, a Sheikh Imam Abdulmalik, wanda Allah ya marasuwa ƙarfe 5 ɗin nan da muke yanzu ake janazarsa. Allah ya gafarta ma wannan dattijo, Allah ya yafe masa, Allah ya masa gafara. Ya yi jinya lokaci mai tsawo, kuma an ba da shaida a lokacin da yake da isassan lafiya yana cikin waɗanda ake tarurrukan musulunci tare da shi, kuma yana ba da haɗin kai game da ƙarfafa yada musulunci a wannan ƙasar mai Sudan ga baki ɗaya. Shi ma mai martaba, Allah ya ba shi lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafi mai martaba, ya ƙara mishi a lokaci, ya ƙara taimaka ma wannan addini da kuma jama'a. Wannan dattijo, Allah shi ban mai zuri'ansa, Imam Abdulmalik, Allah ya shirye mai da bayansa, ya yi musu albarka, shi kuma ya sanya kabarin shi. A aya ta 70 da nawa ne wata aya ta 75, na saurari rediyo, na ga kama akwai kalmar da ba a yi bayani cikinta ba. Maimaita ta kafin mu ci gaba.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Subhanahu wa ta'ala, bayan abubuwan da suka faru a baya na halaka makiya Allah da kuma jan kunnen Qurayshawa kada wannan fitina ba za ta iya yi su ma ta cin musu, shine Allah ya ce inna fi dalika, a cikin wannan, la'ayatin, ko akwai ayoyi, liqaumin lil mutawassimin, ga mutanen da suke da zurfin tunani da nazari akan al'amura, su ne mutawassimin.
Su ne masu nazari ko kuma masu tunani akan al'amura, mutafakkirun. Allah ya sa mu dace. Aya ta yau sai Allah ya ce:
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Wa in kana ashabul aikati la zalimi, su ma mutanen aika, mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, su ma gaskiya azzalumai ne. Abinda ake ce ma'aika shine ko hurumi ko kuma a ce kurmi. Abinda dai a fassara shi, daji wanda ya soke da itace da gumbi da manyan itace har bai shiguwa, wannan shi ake ce ma aika. Yana mafi yawa an fi samun shi bakin gebe inda duwatsu, to za ka same shi ya ɗinke ga wuri har ma ana iya gangarawa ciki a samu ruwan dutse masu sanyi, sannan kuma mutane na iya shiga su yi bacci saboda sanyi wurin, wani lokaci da ɗan yashi. Shi ake ce ma a aika, ma'ana inda gumbi ya ɗinke, ko kuma a ce kurmi. Daji ne asalin shi, amma dai ba daji ko wani iri ba, daji wanda itace suka yi sarƙeƙiya suka rufe in rana ma ba a ganinta. To wannan shi ake ce ma aika. Wayannan suna shiga ciki suna tare mutane, suna anshe musu kayayyaki, suna fashi da makami. Yan kasuwa na biyowa ta nan sai su gangara kan hanya su fita, sai mutane su fito ta nan suna tare su. Su ne Allah ya kira azzalumai. Na.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Fantaqamna minhum, su ma mun yi musu intiqami, bi ma'ana mun yi musu azaba, irin azaba ramuwar gayya, kamar yadda suka yi zalunci haka muka sakanka musu, kamar yadda muke da alƙawarin Qurayshawa ba su tuba ba, su ma abin da ya samu wa'ancan nasu iri dai iya same su. Sai Allah ya ce wa innahuma labi imamin mubin. Su biyun nan duka suna kan menene Imam huna hanya a tsare, suna kan hanya wadda sun ga alamu, sun san inda abin ya faru, kuma abin bayyana take, sanannen wuri ne inda aka halakar da wa'annan bayan Allah, kamar yadda Allah ya faɗa suratul shu'ara, fa akhadhahum Allahu yawmudh dhilla. Allah ya kama su ranar girgije, aka ɗura zafi cikin wannan ramin nasu, wurin wannan gumbi, zafi yayi yawa suka fito, sai da suka taru a wata farfajiya ƙarƙashin wani ice mai girgije mai sanyi. Sai Allah ya umarce shi da ya kama da wuta ya faɗo ƙasa, sai ya zama kamar bom. Don haka duk aka ƙone su gaba ɗaya. Daga baya ne kuma aka sake aika shi wurin wata jama'a. To shine Allah ya ce bayyane ne take ga Quraysh, idan za su je Sham suna bi ta kan hanya suna ganin wurin bayyanannen wuri sananne, saboda haka ba abin boyo ba ne, ƙyacewa ce ga duk wanda ya yi aiki irin nasu, to komi na iya samun shi. Na.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Walaƙar kazzaba ashabul hijril mursalin. Alhijir ana nufin a koguna na duci, kogo, ko da yake an rarake shi ya yi girman da ya wuce a kira shi kogo, tun da ana iya gida ciki, a yi toilet, a yi master bedroom, a yi kitchen da sauransu. Wannan shine hijir. Amma mu dai a Sakkwatanci muna kiran shi kogo, domin duk abin da aka rarake duci aka yi shi dutsen ba tare da ya ruguje ba muna kiran shi kogo. Daɗa Sun ƙaryata annabinsu, shine Annabi Saleh alaihi salatu wassalam. Amma sai Allah ya ce sun ƙaryata mursalin, ko sun ƙaryata manzanni, saboda kowane manzo yakan zo da tauhid, yakan zo da aƙidar wa'azi na bauta ma Allah shi kaɗai, da kuma da'a ga manzon da aka aiko, da kuma imani da littattafan da Allah ya saukar daga sama. To idan ka ƙaryata shi, to sai ƙaryata ta tashi daga kanshi shi kaɗai, ta fada dukkan manzannin Allah da Allah ya taɓa aikowa, waɗanda suka yi da'awa akan bautan Allah shi kaɗai, suka yi wa'azi akan tauhidillah, ifradillahi bil ibada. Yana ɗaya daga cikin haɗari akan faɗa da wannan ƙungiya ta Izala, ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Faɗa da ita yana da mugun haɗari, domin da'awanta da'awa ne na tauhidillah, da'awa ne na ifradillahi bil ibada, da'awa ce ta bin littattafan Allah, da'awa ce ta bin manzannin Allah alaihi salatu wassalam, da'awa ce ta barin duk abin da Allah bai zartar ba, duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam bai tabbatar da shi ba a bar shi. Don haka in ka ƙaryata da'awar Izala akan tauhidi, don ba kai hankali ba za ka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin galiban ayar da za a kawo da hadisan da za a kawo na tauhidi, to ba mamaki annabi ne farkon wanda ya yi wannan fatawa, ba mamaki manzannin da suka riga shi. Shi yasa ƙaryata malamin sunna take da mugun haɗari, domin in dai gaskiya ne malamin sunna ba yaudara ba, to ba zai iya kawo magana ko da hadisi bai inganta ba, da ifi kurun ba zai iya kawo shi ba, matuƙar Allah ya leƙayantar da shi ya san da wannan hadisi cewa da ifi ne. Haka nan fassarar da zai iya yi ma'ayar Qur'ani, to zai yi ƙarƙashin fassarar su Abdullahi bin Abbas da su Imamul Qatada da sau Imamul Farra'i da Sheikh Atta da Mujahid da su Abubakar da Umar, Usman, Ali radiyallahu anhu. To in ka je wurin ƙaryata shi, to in ba kai hankali ba sai ka ƙaryata waɗanda suka rubuta abin na asali da waɗanda suka yi wannan hukunci na asali. Wannan shine hikiman cewa mutanen Hijir sun ƙaryata Annabi Salihu, sai aka ce sun ƙaryata manzanni, saboda wannan wayarin harshe ɗaya ne har a kai ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Asalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne da wayanda sun kabi su akan aqida suna da'awa akan bauta ma Allah shi kadai, suna da'awa akan kore shirka, suna da'awa akan tabbatar da sunna, abin da annabi ya aikace ko abin da ya gani bai hana ba, ko kuma abin da ya faɗi da bakin shi. To wannan magana ta bi kan Annabi Isa, ta bi kan Annabi Suleiman, ta bi kan Annabi Dawud, ta bi kan Annabi Musa, duka sun faɗi irin wagga magana na cewa ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani abokin abin bauta tare da Allah subhanahu wa ta'ala, bal sai dai wahdahu la sharika.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Wa atainahum ayatuna, mun zo musu da dalilai, mun zo musu da hujjoji. Wannan shine iyakar abin da Allah zai iya yi ma a matsayinka na bawan shi, ya kawo maka hukunci daga littafin Allah, daga wurin shi, ya aiko maka manzo wanda zai karantar da kai, ce maka ga yadda abin nan yake, ya yassare maka malaman sunna wayanda za su fassara maka shi daidai yadda shari'a din ta sauko da shi. To kaga Allah ya kare maka hujja, ya yi maka yankan hujja. Shi yasa ya ce wa atainahum ayatina, mun zo musu da ayoyinmu. Na ɗaya kenan, ma'ana dalilai. Na biyu, su daga wajensu wa kanu anha mu'ridin, sai suka zama suna bijirewa. Mutane suna ta ƙoƙari su kare al'ada.
Hali mutum wata rana zai bar duniyar nan, mutuwa zai. Ga shari'a ka kare al'ada, me amfanin kare al'adanka tunda mutuwa za ka yi ka ba al'ada ɗin? Kuma ba a zuwa da al'ada cikin kabari. Ko yaya ne dai bayan da za a yi cikin kabari a tambayi ka al'adar garin ku, domin tana cikin hujjar dalilin aiko annabawa don su yaƙi al'adar garin ku wadda ta saba wa shari'a, a dawo da ku ga ɗabi'a ko al'ada wadda Allah ya amince da ita, ita ce wadda ba ta da abin nan kauce mabautan Allah wahdahu la sharika la. To ka zo ka bijire, ka ce a kai ga abin da iyaye da kakanni, ka tona ma iyayenka asiri, sun mutu babu ilimi, sun mutu cikin jahiliya, ana fatan kai musu addu'a Allah shi yaye musu, ka dawo kana yaƙi da Allah, kana yaƙi da manzon Allah, kana yaƙi da hujjojin shari'a, kana karewa da sunan cewa ba haka gada ba. Wannan kuskure ne, kuma tozarta iyaye ne, kuma ja musu matsala ne in har ta tabbata su suka koya maka. To Allah ya kare.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin. Cikin ayyukan ashabul Hijr, mutane aika, shine muka faɗa a baya, suna sassaka duwatsu, marmakon a fiɗo gireda, su da hannu suke sawa su fashe duki, kuma dole ya fashe don ƙarfinsu. Irin ayyukan gireda suke yi, yanhituna min aljibal, suna sassaƙe wa duwatsu su fidda hanya cikin babban duci na farauta, ciki su yi gidaje, saboda irin gidajenmu ba su imman rigimansu, dole sai dai duci baki irin na farauta, nan suke zaune. Abin nan menene yanhitun ko buyutan amini, suna cikin aminci, suna natsuwa cewa wannan gini ba zai ruguje ba, kuma suna da security na ƙwarai, don za su ɗauko falalan duci wanda kila sai an nemo mutum 100, sai a sa yaro ɗaya ko yaro biyu su tallafo shi su rufe bakin kowa. Don haka komi shegantaka ka ba ka kawo musu hari, don ba ka iya ma motsa shi balle ka buɗe ka shigo. Don haka kuma suna alfahari da wanga ƙarfi nasu, suna alfahari da wannan rekod, don duk duniya ba a taɓa samun wanda ya mai da gidaddajinsu sun koma duwatsu in ba su ba. Don haka suna fariya da wannan ƙarfi da wannan tarihi. Garin suna nan abin nan ɓangaren Yaman, ko kuma tsakanin Makka da Tabo, nan ne garin su yake. Yanzu ma in kana buƙata ka je Madina, ana iya ɗaukar ka da mota a kai ka can, kuma za ka iya iske ƙofofin shiga wurin. Kuma in kana iya shiga, sai dai kila jinnu na wurin nan, duk abin da an kai ma ni ba kai ka jawo kanka. Don mafi yawa jinnu in an ka gina wuri aka daɗe shekara sama da dubu nawa ba kowa, to wani lokaci sukan ɗauki wurin matsayin mazaunarsu. Don haka in ka shiga sun ka ba kashi ka a ciki na.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Fa akhadhatuhum sayhatu musbihin. Don haka tsawa ta kama su lokacin jijjihi ne. An ce musbihin a nan ana nufin lokacin da ake dakon sallan asuba, wato cikin lokacin jijjihi kenan. A lokacin tsawa ta kama su, lokacin da bacci yake da daɗi. Nan ba a kawo dogon bayani kan ashabul aika ba, mutanen Madiyan, saboda dama abin da ake so sura ke so ta kawo, tana so ta nuna duk wanda ya tsaurin kai ga shari'a, Allah zai kare da shi kuma shari'a ta ci gaba. To shi yasa bai kawo dogon kisan Madiyan da tarihin su da kuka sani irin suratul Shu'ara bai kawo ba. Yanzu ma da ya kawo ashabul Hijr, su ma bai kawo dogon magana kansu ba, saɓani da ya magana kansu a abin da cikin wasu surori. A nan sai ya ce
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
shine Allah ya ce fama a gana an ma Wadatar da su da komai ba da azaba Allah ta zo, tsawa guda kawai suka faɗi gurfane, babu su, babu alamarsu. Na.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Wa ma khalaqana samawati wal ard, ba mu halicci sammai da ƙasai ba, illa wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, sai don me? Illa bil haqq, sai don gaskiya. Allah bai yahe maka kai amfani da properties nashi, ƙasa ta yi, ko ka hau bisa wani dutse da shi, ko cikin gidanka ko ƙofar gidanka ko waje, ko ka shiga jirgin sama ka je sama ka shirya wata ƙarya. Allah bai yarda maka da wannan ba. Allah ya halice su sai don gaskiya. Gaskiya ta asali ita ce tauhidillah, ta ce bautan Allah. Duk abin da za a yi cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu, ba abin da za ka yi ka gamsar da Allah fiye da ka bauta mai shi kaɗai, ya zama da baka shirki da Allah. Na biyu, duk wani abu na neman yadda Allah, to ka neme shi ƙarƙashin shari'a ce. In kana son ka zauna lahiya, in kana son kwanciyar hankali, in kana son wadata, in kana son warwara, dole ne ka bi tsarin gaskiya. Don haka ya ce illa bil haq. Allah ya halice su ne don gaskiya, don tsare kuma gaskiya. Alhaq huna hiya kalimatu shahada. Don haka wa inna sa'ata, kuma haƙiƙa tashin duniya, la'atiya, wallahi tashin duniya za a yi. Ka shirya ma ko ka shirya, a ƙarya za ka yi wadda Allah ya hana, gaskiya za ka yi wadda Allah ya ce a yi, wallahi tashin duniya na nan tafi. Don haka ba wata la mahala, babu wallahi wata dubara. Daɗa in ka so ka rungumi addini, in ka so ka rungumi shirka, ka rungumi kafirci, ka lalace, ko ka zama mutumin ƙwarai, wallahi tashin duniya na nan zuwa. Wa inna sa'ata la'atiyatu, lalle tashin duniya wallahi yana nan tafi. Allah ya rantse da zati ne za a yi tashin alkiyama. Fasfa ya Rasulallah, a'arid, kau da kanka gare su, safahal mada jamil, kau da kai mai kyau. Bi ma'ana ba sai ka yi faɗa da su ba. Ba su son addini, ba su son Allah, ba su son gaskiya, ƙarya ita ce za a ɗaure magindi. Fasfah anhu, kau da kanka gare su, ƙyale su, wallahi akwai ranakin dillanci. Safahan jamil, kau da kai mai kyau, ka yi haƙuri, ka jure, akwai ranar da za mu kama su. Ko ba mu busa ƙaho ba, amana Allah ta ƙin addini, ta ƙin gaskiya, wallahi za ta ci musu. Wannan shine ba'dul ulama suna cewa mafi yawan aya wanda Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'arid anhum ko fasfa safhan jamil, to don mafi yawan su an shahe su a cikin Alkur'ani. Ko ma dai dama wannan sura makkiya ce, don haka waga aya tana shiga cikin su, wallahu a'lam. Na'am.
إن ربك هو الخلاق العليم.
To in an shahe su, wace aya za a tunanin take shahe irin waɗannan ayoyi? Ya ayyuhan nabi jahidil kufar wal munafiqin.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم.
Duka suna nan. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما الجزية عن يد وهم صاغرون.
Wannan wayannan ayoyi da ire-iren su, in ka samu tafsirin Fathul Qadir, Suratul Tauba, duk su suka dakatar da duk wata aya wadda ke cewa la ikraha fi din, ko kuma ta ce fa'arid anhum wantazir, ko kuma a ce fasfa safhan jamil. Duk irin waɗannan ayoyi, aya da ta dakatar da su bayan watan ya ayyuhan nabi jahidul kuffar, ka yaƙi kafirai, wagluz alaihim, ka tsananta musu, kuma in sun mutu wa ma'awahum jahannam.
جهنم.
Da ita da wannan aya da Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billah, ka yaƙi wayanda ba su ba da gaskiya ga Ubangiji ba, ka yaƙe su.
ولا باليوم الآخر.
Wala bil yawmil akhir, kuma ba su yadda da tashi alkiyama ba. Menene alama yadda da tashi alkiyama? Ba na fatan baki ba ne, bin shari'a shi ya alama an yadda da kiyama, don ana tsoron kada a tai ba a bi shari'a ba a kona mutum. To bin ka ga shari'a, da'ar ka ga Allah, da'ar ka ga Rasulu alaihi salatu wassalam, tsarewa ka na kitabu was sunna na shari'a gwargwadon hali, wannan shine alama da ta gwada kana jin tsoron kiyama, kuma shine alama da ta gwada ka yadda da akwai tashin duniya wata rana. Don haka kake kafa kafa, kake gaba gaba ga ayyukan addini, ga ayyukan alkhairi. Shine Allah ya ce wala bil yawmil akhir. Na uku, wala yadinuna dinal haqq wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu.
ولا يحرمون.
Duk waɗanda ba su yadda su haramta abin da Allah da manzo suka haramta ba, na bid'a, na al'ada, na shirka, na son zuciya, na bin ra'ayi, na ta'addanci, ba su yadda ba su bi abin ga su amince su tsaya ga abin da Allah da manzo suka haramta, to ka yaƙe su. Wala yadinuna dinal haq, ba su yadda su tsaya su yi addinin gaskiya ba.
دين الحق.
Dinal haq hiya dinin sunna, kitabu wa sunna, at-tauhidillah, ifradillah bil ibada. Ba su yadda su bauta ma Allah shi kadai ba, ba su yadda su daina gargajiya ba, ba su yadda su daina bin abin nan ra'ayoya da son zuciya ba. Don haka ba su yadda da addinin gaskiya ba. Addinin gaskiya shine wanda ke cika sharadi na kalmar la ilaha illallah. Addinin haq, addinin gaskiya shine addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aqidar sunna, bauta ma Allah shi kadai wahdahu la sharika wa min alladhina utul kitaba, daga waɗanda aka baiwa littafi da ire-iren su gaba ɗaya, baƙaƙen fata da fararen fata, duk waɗanda ba su yarda su yi addinin da Allah ya ce a yi, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ci gaba da yaƙa su hatta yu'ta jizyata an yadin, har sai sun ba da jizya hannu da hannu, sun ba da haraji, sun ba da jangali, wa hum sagirun, su kawo shi kuma hand to hand.
من الذين
Ba a yadda komi girman ka ba ka aiko, sai dai ka taso ka zo majalisar musulmi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ga jizyar ka ka kawo ta shaida ka kasa. Shine wa hum sagirun hatta yu'ta jizyata an yadin, yadin bi yadin, su kawo da hannu, ba a yadda mutum ya aiko ba, ko ya ce wani ya ce ya biya mai, wallahi duk ba a yadda ba. Dama mataki ne na kaskantar da kafiri. To Allah ya kare mu. Shi ne a wannan aya ya ce
إن ربك هو الخلاق.
inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, huwal hallaqul mala alim, shine mai halitta kuma alim, ba alim ba, alim wanda ya kai makura ta hanyar ilimi, ilimin da ke ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
عليم.